Bindiga a Najeriya sun kashe akalla mutane 60 a hararen da suka kai a wasu ƙauyuka 10 na jihohin Kebbi da Neja a arewa maso yammacin wannan ƙasa. Ahmed Abba na ɗauke da ci gaban labarin.
Majiyoyi daga ƙungiyoyin agaji a Najeriya sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na AP cewar 'yan bindigar, waɗanda wasu ke da alaƙa da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, sun kai hare-hare da dama babu ƙaƙƙautawa kan mazauna ƙauyuka a jihohin Niger da Kebbi makwabta, inda suka tilastawa sama da mutane 500 tserewa daga muhallansu. Rahotanni na cewa baya ga kisan mutane sama da 60, 'yan bindigar sun ƙone gidaje da dama, inda majiyoyin tsaro suka ɗaura alhaki kan mayaƙan Mahmuda masu iƙirarin jihadi. Majiyoyin sun ce harin ranar Talata Erena da ke ƙaramar hukumar Shiroro na jihar Neja ya hallaka akalla mutane 20. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa mayaƙan sa kai na bijilanti biyu da wani direban jami'an tsaro na ciki. A jihar Kebbi kuwa, rahotanni na cewa akalla mutane 24 aka kashe, sai dai wata majiyar coci ta ce adadin waɗanda aka kashe ya kai 40. Sun ce mayaƙan ba su nuna wani bambancin addini wajen kisan ba, la'akari da cewa hare-haren sun rutsa da musulmai da kiristoci har ma da masu addinin gargajiya.
A gaidai Ahmed Abba. A wani sabon yaƙi da ya shafi ta'addanci, gwamnatin Nijar ta umarci mahukuntan ƙasar na kowane ɓangare da su daga Alkur'ani domin gargaɗin kan cewa duk wanda ya ga abin da zai cuci ƙasar kuma ya ƙyale don goyon bayan 'yan ta'adda, to fa ya kuka da kansa. Ana dai kallon matakin a matsayin sabon salon kare ƙasar, yayin da a gefe guda kuma ana ganin gazawar gwamnati wajen magance matsalar tsaro da barazanar da ƙasar ta Nijar ke fuskanta. Ga dai ƙarin bayani a wannan rahoto.
Tuni dai aka isar da wannan saƙo a jihar Zinder, inda mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya tara malamai da masu unguwanni akan maganar.
Dukkan mutumin da zai ɓoye manafiki ko ya haɗa kai da manafiki a cuci ƙasa in yayi akan Alkur'ani. Waɗannan wanda suke tare da su a ɓoye, su da Allah su suka sani. Mu kariyar ƙasar mu muke, kariyar al'ummar muke.
Daukacin mutanen da aka tara dai sun yi na'am da wannan mataki, kamar yadda wasunsu suka bayyana.
Abin da muke buƙata, mai martaba, a samu wannan ƙungiya ta masu ba da gidan haya. Duk wanda zai zo ungoyin mu zai ba da gidan haya, ya sanar da mu.
Alhamdulillahi, wannan hukuncin Alkur'ani ya yi daidai, ya shafi kowa.
To sai dai a gefe guda ra'ayoyin 'yan Nijar sun bambanta kan wannan mataki, irin su Comrade cewa suke yi.
Gwamnati a matsayin ta ita ce kamata ta tashi ta jajirce ta san matakin ta ɗauka, amma sala ba shi ba ne abin da zai kawo wannan mafita. Adalci da kuma menene ya kawo ka kan mulkin dukan shi ma.
Shi kuwa wannan malami da ya buƙaci a sakai sunan shi, mamaki ya ce yayi da wannan mataki.
Nake ga wannan abu ne wanda ya shahi jami'an gwamnati, su ya kamata a tattara a sanar da wannan abubuwa da ake dan ɓaɓɓoyewa a hutu a bayyana mutane. Kuma ma abun ma da ba da mamaki, ya za a yi gwamnatin da ba ta yarda ta rantsi da Qur'ani ba kuma a yanzu ya zo ya rinka siya ya sa Qur'ani.
A gaida Nura Ado Suleiman. Yayin da zaɓen shugabancin jamhuriyar Benin ke ƙara karatowa, 'yan takara biyu ne ke ta zawarcin kujerar na ci gaba da rangadi kenan a sassan ƙasar domin tallata manufofinsu. 'Yan takara da suka hada da Romuald Wadagni da kuma Paul Hounkpè, waɗanda suka ziyarci wasu daga cikin jihohin ƙasar da kuma kira ga jama'a na ganin sun fito ranar 12 domin kada ƙuri'a, ga wanda wannan nasara za ta baiwa ɗaya daga cikin 'yan takarar nasarar damar mai koko nasarar kenan kasancewa sabon shugaban ƙasar ta Benin bayan shekaru 10 da Patrice Talon ya yi a wannan ƙasa. A Zimbabwe, jam'iyyar da ke mulki wato ZANU PF na son kawo gyara ga kundin tsarin mulki ta hanyar wani kuduri a majalisar dokoki. Duk da haka ba zai zama mai sauƙi ba kamar yadda jam'iyyun adawa suka bayyana. Sun nuna adawa su akai da kuma kira ga jama'a na ganin an kawo ƙarshen wannan lamari wanda zai baiwa shugaban ƙasar wato Emmerson Mnangagwa damar ci gaba da mulki. Mnangagwa bai shekaru 83 yanzu haka 'yan adawa na kallon sa a matsayin ɗan kama karya. A Angola ko mutane da dama ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afka wasu biranen ƙasar, kama daga babban birnin ƙasar wato Luanda da sauran yankuna a faɗin wannan ƙasa. Rahotanni daga hukumar kai ɗaukin gaugawa ta ƙasar na bayyana mutuwar akalla mutane 29 a Luanda da tsakiyar birnin wato Benguela, inda mutane sama 34,000 ke cikin wani yanayi na ban tausayi. Ambaliya kuma ta kuma lalata dubban gidaje da kayayyakin more rayuwa a wasu sassa kamar yadda aka tabbatar.
Ƙarfe 8 da kusa mintuna 10. Lokacin labaran wasanni, kamis Sale, barka da sake dawowa.
To barka ka dai, Abdullahi.
Da ina za mu soma ba?
Na. To bari mu faro da dambarwar da ta ɓullo sakamakon matakin da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta ɗauka na ƙwace kofin nahiyar Afirka AFCON daga hannun Senegal zuwa Morocco.
Na ga labarin ma an ce Patrice Motsepe ya kai ziyara ƙasar Senegal.
Na. To a jiya ne dai shi Patrice Motsepe, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF, ya ziyarci ƙasar Morocco.